Yau na zo muku da darasi akan yadda ake tayar ma da mace sha'awa. Ma'ana yadda namiji zai taɓa mace har ta kawo sha'awa a cikin ranta. Za ku ga wasu mazan ma ba su ma san yadda za su sarrafa mace ba, bare har ta iya kawo sha'awa a ranta, bare su fara saduwa da ita su ma su ji daɗi. To mata suna da hanyoyin da za a tayar musu da sha'awa kala-kala. Wata idan kai mata kiss, ma'ana ka tsotsi bakinta, nan take sha'awarta za ta kawo. Wata kuma idan ka taɓa mata nonuwa, ka shafa su sosai, ka tsotse su, a nan take sha'awarta za ta kawo. Wata kuma sai ka ɗau lokaci mai tsayi kana wasa da ita, kana shashshafa jikinta ta ko'ina da ina, nan take sha'awa zai kawo a zuciyar mace. Wasu kuma za ki ga mafi yawa su sun fi so a yi ta mammatsa musu sassan jikinsu, ma'ana kamar kana musu tausa. Ka matsa ko'ina da ina, nan take za ka ji mace ta kawo sha'awa a ranta, wato ta kawo buƙatar tana son ka ci ta. Idan ka taɓa ta sosai, gindinta zai jiƙe ya kawo ruwa yadda kai kanka za ka ji daɗin amfani da ita. Idan ka matsa nonuwan nan ka shafa su sosai, ka yi mata kiss matuƙa, nan take za ta ba da kai bori ya hau, ma'ana za ta ce zo ka ci ni. Amma faɗa ga maza waɗanda suke zuwa su hau mata kai tsaye ba tare da sun musu wasanni ba, to wannan yana da illa matuƙa. Kai kanka ba za ka ji daɗi ba, ma'ana gindinka ba zai kawo ruwa yadda za ka yi abin da kake so nan take ba. Amma idan ka mommotsa ta, jikinta ko'ina ya yi tsami, za ka ji ita da kanta tana cewa ka ci ni, ba wai tare da ka tsaya kana wani jinkirtawa ba. Kai wasa da ita sosai, ka mammatsa ta, ka shafe ta. Ka san su maza mata kamar mangwaro suke. Idan ka luguguyta su sosai za ka ga sun kawo ruwa, ba kawai ka zo ka same su ƙadamus ba. To wannan kai kanka ba za ka ji daɗin amfani da ita ba. Ka luguguyta jikinta ko'ina da ina, ya zamana ta ɗau ɗumi. Nan take za ka ji daɗin amfani da mace. Musamman 'yan matan yanzu sun riga sun saba, wasu sun iya zuwa gurin fati ka ga ana shashshafa su, ana rungume-rungume. To duk ta nan mata suke ƙara sakin jiki da mutum. Musamman yanzu za ki ga ko saurayi ne idan ya zo gurinki, idan har bai iya shafa ki, bai iya tsotse ki yadda ya kamata ba, wallahi ba a sauraron su. Sai ka ji ana wannan ɗan ƙauye ne. To ina ga ke namiji, namiji na sunna, ma'ana mijinki. Idan bai iya shafa ki, ya iya sarrafa ki, ya iya luguguyta ki ko ina da ina ba, sai ka ji tana cewa ni fa mijina ɗan ƙauye ne. Ko ɗan wasannin a gado ma bai iya ba. To ina amfanin haka? Don Allah maza ku koyi wasanni yadda za ku luguguyta mace ta kawo sha'awa, ku shafe ta yadda ya kamata. Nan take za ku samu biyan buƙatar ku. Idan gindinta ya kawo ruwa za ka ji ya jiƙe nan take, kai kanka za ka samu gamsuwa 100%. 100%. Musamman matanmu na yanzu. Wata za ka ga tana iya kallon wannan abu a waya, ka ga ta kalla harkar nan a waya, ka ga an mammatsa mace, sai ka ga ita nan take ma ta kawo sha'awa. Ta ce, "Oh, ina ma mijina zai mun kaza." To ke za ki faɗa mai, ki nuna mai duk inda kike so ya taɓa miki in har kin san za ki ji daɗi. Idan ya zo zai hau ki, ki ce, "Malam dakata, yau fa ina da buƙatar mu yi wasanni. Ina son ka mammatsa ni yadda ya kamata. Ina son ka sha mun nono na, ka sha mun bakina yadda nan take zan kawo. Amma kullum ni bana jin daɗin saduwa da kai." Sai fa kin zage kin faɗa ma miji haka, ba wai ki zauna kina kunya ba. Kawai ya zo ya kama ki ya yi ta ci ba tare da ya yi wasa da ke, ya luguguyta ki ko ina a jikinki kin amsa ba. To gaskiya wannan bai da amfani. Idan kuma mijin ma yana da kunya, inda wuta kashe wuta, inda fitila ma kashe ta, ya zamana cikin duhu ne ya motsa ki yadda ya kamata, ya luguguyta ki yadda kike so. Ya tattaɓa miki ko ina da ina, musamman nono, nan take za ka ga mace ta kawo.